Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, zauren Afirka Gadonmu, da ni Zakari Sado ke gabatarwa ranar Alhamis kuma da ranar Lahadi. To, alhamdulillah, yau muna 12 ga watan Yuli 2026, wanda za mu tattauna dangane da batun da suka shafi wato ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma wato ƙasar Kamaru, inda wato wani bincike da Farfesa Viviane Ondoua Biwolé ta gudanar ya bayyana cewa wato shugabannin gudanarwa na wato kamfanonin gwamnati a nan ƙasar Kamaru 77 na aiki ne ba bisa ka'ida ba, wato sun taka doka. Bayan hakan nan kuma ta ce da akwai daraktoci, wato manyan daraktoci da kuma mataimakansu, wato kimanin sama da 100 na aiki ba bisa ka'ida ba. To idan an duba, ta ce to waɗannan rashin wato cika ka'idoji na sa Kamaru na rasa kusan biliyan 40 kowace shekara saboda ainihin albashin da ake biyan su. Kuma ta ce wani abu ne wanda ya kamata a ce an duba, an yi la'akari da yadda wannan ƙasa ke tafiya, duba da rashin aikin yi da yawa al'umma katutu, musamman ma matasa da ƙwararru waɗanda ainihin suke jiran irin waɗannan matsayi su ma su nuna ainihin wato bajintansu da ƙwarewarsu. Amma waɗannan, zan ce daraktocin da kuma shugabannin gudanarwa sun yi babakere a kan madafun iko. Wannan doka ce ta 2017, zan ce ranar 12 ga watan Yuli 2017, wato shekara 7 daidai idan ban kuskure ba, kuma shekara 8 a 2017, mai martaba.
Tara, shekara
tara, wala madalla, shekara 9 kenan aka fitar da wannan doka. Sai zamana cewa wannan al'amari na ci gaba da wato jan hankalin 'yan ƙasar Kamaru. Kuma wannan binciken da ita wannan baiwar Allah ta yi ta nuna cewa da akwai wasu jagorori ko kuma shugabannin gudanarwa ko kuma manyan daraktoci kamar na SNH waɗanda har ila yau suke nan akan wato kujerunsu tun 1993 suke wato wannan kujera. Bayan hakan nan kuma da akwai wasu ma waɗanda ainihin ma suka yi fice a wannan shashin, waɗanda ainihin ya kamata a ce gwamnatin Kamaru ta sabunta, ta duba, suka sun tafi ritaya, amma har ila yau dai suna ci gaba da kuma mulki. Sanin kowa ne cewa shugaban ƙasar Kamaru ranar 6 ga watan Nuwamba 2025, ranar 6 ga watan Nuwamba shugaban ƙasar Kamaru ya yi rantsuwar kama aiki, wanda ya ce wannan wato wa'adi na takwas da zai yi nan zai yi da matasa ne da mata da maza. Amma har ila yau ba ga wani abu a ƙasa ba. Har ila yau dai matasan na zaman jira, kuma matan ma na zaman jira. Mai yiwuwa ne su yi zaman jira kashe wando har ƙarshen wa'adin shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, wanda a yanzu yake nan yake wato a nahiyar Turai, wanda ainihin ya tafi yau kusan kwanaki sama da 30 dai ba a jin ɗuriyarsa, amma an ce mana shugaban ƙasa na nan lafiyan shi ƙalau. Wannan ba shi ba ne batun. Batun shine wato maganan ɗin waɗanda suke ci gaba da riƙe wato kujeru na wato kamfanonin gwamnati da ba bisa ka'ida ba. Wannan shine maudu'in da za mu mai da hankali tare da wato manyan baƙi da na gayyata sakamakon haka a wannan shiri na Afirka Gadonmu na yau ɗin nan. Idan Allah ya kai rai da lafiya, za mu tattauna da su. Kafin da gabatar da su dai, jama'a masu kallo da sauraro, kamar da muka saba ko da yaushe, mukan ba ku damar wato tofa albarkacin bakin ku, ra'ayoyinku dangane da wannan maudu'i mai jan hankali a wannan lokaci, saboda matasa na buƙatar samu wato isasshen bayani dangane da wannan fitowar Farfesa Viviane Ondoua Biwolé a wannan lokacin. Ƙwararriya ce ta fannin ainihin bincike na maganan ɗin, za mu iya cewa al'amuran suka danganci ayyuka a musamman ma na gwamnati a wannan ƙasa ta ƙasar Kamaru, insha Allah. Wannan shine. Kafin na gabatar da su dai, jama'a masu kallo da sauraro, za mu je mu ɗan numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Adamu, bismillah. To madalla, a wannan zauren dai muna tare da a nan dama na Ismaila Bala. Ismaila Bala dai ɗan siyasa ne kuma matashi ne shi ma mai gwagwarmaya domin ganin cewa an ƙwato ma matasa wato zan ce hakkinsu, musamman ma lokacin da shugaban ƙasa ya yi alkawari. Ina nan tare da ma wannan zauren. Malam Bala, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gaishe ku dukan 'yan uwa wanda suka haɗu a plateau. Zakari, na gaishe ka, na gaishe da masu kallon mu a faɗin duniya.
Na gaisuwa, na miƙa gaisuwa na na musamman a Ngaoundéré ma Aisha Tilmiza Sabon Gari.
Madalla, Ismaila Bala, za mu waiwaya nan haguna, wayan tare da mai martaba, za mu iya cewa wato Muhammadu Zakari Abdu, farfesa ne mai wato ilimi wanda ya kai digiri har zai iya karantarwa a jami'an Duwala, kuma mai bincike ne kan al'amura suka danganci yanayin tafiyar da al'amura, wato siyasa da kuma harkokin zamantakewa tsakanin ƙabilu. Idan na kuskure ya iya wato kawo gyara. Mai martaba, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Ina mika gaisuwa na ga kai kanka mai gabatar da wannan farfajiyan na da wanda suke bayan mashin, wato suke haska mu domin a gan mu a duk faɗin duniya. Haka. Da duk kuma wanda suke sauraron mu a nan faɗin duniya, musamman uwana a nan
birnin Duwala ko?
Birnin Duwala, a New-Bell Ancien Étage, da mai ɗaki na da na bari na zo yin wannan émission inda uwanta can yan birnin Yawunde. Ina gaishe da duk iyayena, ina gaishe da duk al'umman da suke sauraron mu a wannan lokaci.
Madalla, kafin na waiwaya dai ga babban bakon namu na dindindin shine Ismaila Muhammad. Ina ɗan tambayan da nake so na yi maka, mai martaba, dangane da batun wato kasan Duwala ya ɗibi wuta, zan iya cewa haka, ko kuma da akwai rikici tsakanin, zan iya cewa ko masarautu, masarautar Hausawa na New-Bell da kuma wakili da Lamidon Ngaoundéré ya naɗa, Alhaji Ayuba Mamadu David, wanda ya ja hankalin jama'a a 'yan kwanakin nan, wanda ya kai ga ainihin cece-kuce, kuma ya kai ga wato neman jawo babban rikici. Allah ne ya sa ba a kai ga wannan ba. To, maganar da ake yi dai akan wakili ne, wakili an naɗa shi babban wato Lamidon Ngaoundéré Muhammadu Isa Ayatu, mai martaba ko kuma ce mai alfarma, ya naɗa wakili Alhaji Ayuba Muhammadu David a matsayin wakilinsa nan birnin Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru. Kamata a ce yanzu mu yi magana musamman kai a taƙaice akan bambanci da ke tsakanin wato wakili da kuma sarki. Nake ga mutane na cakuɗa abin, ba a gane ba ma, wanda ya kai ga ainihin shi kanshi mai martaba sarki Hausawa na New-Bell yi kira ga Mamadu David, wakilin Ngaoundéré a nan Duwala, da ya yi hankali, saboda akwai takarda da yake yawo a shafukan sada zumunta, kowa ya karanta, wanda sarki ya taɓa hannu cewa yana kiran wakili à l'ordre, kuma ya tura ma gwamna wannan saƙon, ya tura ma préfet wannan saƙon, kamar muka samu labari ya tura ma Lamidon Ngaoundéré wannan saƙon akan rappel à l'ordre. Akan rappel à l'ordre an rubuta cewa bai da hurumin irin adon da sarakai suke yi da kuma irin rawanin da suke sakawa. Wannan rawanin da wannan adon ado ne na musamman da aka ƙayyade wa wato masu gari, wato sarakai. To akan haka ake kira gare shi da ya daina sa irin waɗannan kayan. Kuma wannan ya kai ga an nemi wato cire masa wannan rawanin naɗin da ya yi a wani masallaci a nan Bonaloka bayan sallan Juma'a. To Allah ne ya kiyaye ba a cire masa wannan da ba mu san abin da ya faru ba. Kuma kasancewa shi wakili Alhaji Ayuba Muhammadu David ƙaramin jakada ne na ƙasar Murtani, wato kenan aka duba ba mutumin banza ba ne ta wannan fanni. Amma a nan fannin da muke yi maganar sarauta ake yi, maganar naɗi ake yi. Mai martaba Zakari Abdu, Zakari Muhammad Abdu, me za ka yi cewa kan wannan matsala a taƙaice?
To, Malam Zakari Sadu Takwara, lokacin da ka gabatar da ni, ka kawo zancen bincike da muke yi a jami'a, sociologie politique. A sociologie politique wannan na nan. Yauwa. Akwai matière da muke yi uniquement na maganar organisation sociale da ana ɗaukan exemple akan masarauta.
Haka, masarautu.
To akwai da yawan abin da ya ci mu gane. Farko, masarauta a Kamaru akwai doka, loi 77 da take organiser fonctionnement chefferie, loi portant organisation de chefferie. Ana tuntuban wannan luwan in da yawa, maganan luwa za mu zo muka dawo kan maganan da ya kawo mu, wato na professeur.
Na Professeur Biola, haka,
magana dai akan luwa, akan doka, da an kafa doka amma ba bin dokan, gwamnati ma kai ba ta bin dokan, Kuma babu ma wanda suke, wanda ma dokan yake shafan kansu, ba su aiki da dokan. Yana nan organisé. Wannan matsalan da ya faru a Douala abu ne abin kunya, abin da bai ci ya faru ba, abin da ya ci kuma kamar da nake faɗa, ɗa'a da collaboration, wato collaboration, Cuɗanya, haɗin kai da kuma adalci da rashin zalunci zai kawo mafita akan duk wannan irin sha'ani.
haka, haka ne, haɗin kai.
Wato in aka ce doka, akwai bataka. Kowace doka tana da batakanta. Wato mai wakili Ayuba Mamadu David, a matsayin shi na wakili, akwai doka, akwai batakan da bai zai taka
Haka, da akwai iyakan da bai zai ƙetarewa ba.
Iyakan da bai zai ƙetare ba. Da yake a nan akwai waɗansu sarakai, su ma suna nufin sarakan gargajiya ne, su kuma haka ne. Da sai in suka haɗu su biyu, in suka sasanta, in suka jitu, kaga duk wannan ba za a samu irin wannan spectacle kamar da ake faɗa ake yi ba na ba da kunya.
ba za a samu duk cece-kuce, Haka.
Kuma da yau nan komai a yaɗa yanar gizo Duka yake.
a yanar gizo gizo.
Yana da batakan da ya ci ya tsaya, limite da bai ci ya ƙetare ba shi Ayuba Mamadu David. Haka musamman mai martaba Sarkin Hausawa Adamu Labo na biyu da ya mishi rappel à l'ordre nan, shi ma wannan loi ba ta ba shi izini ya yi masa rappel à l'ordre ba, don ba ɗan aikin shi ba ne. Ko don ba albashi, Ayuba yau, Ayuba Mamadu David ya zama ɗan aikin, ya zama ɗan fadan
Lamido Ngaoundéré.
Lamido Ngaoundéré. Lamido Ngaoundéré zai iya ya bashi wannan rappel à l'ordre, amma ba wani sarki
daban ba. Wato shi kaɗai ne wannan Lamido zai bashi rappel à l'ordre, amma ba wani sarki daban
ba. Amma ba wani sarki daban ba. Kaga to da akwai jituwa, ai ka iya ka kira wancan sarkin ma ka ce mishi wakilinka ga abin da yake yi nan a
Kuma mun samu labarin cewa sarki mai martaba ya taya ma shi wakili murna, ya taya wato Lamido Ngaoundéré Muhammadu Issa Hayatou murna saboda ya naɗa wani nasu ɗansu na Duwala. To daga baya kuma sai muka ga abin kuma ya canza salo.
Wato masarauta ne, wata masarauta, masarautar Hausawan Duwala ba masarauta ba ne wanda ban santa ba. Na santa sarai domin na yi a ciki na fito. Na zauna chargé des affaires sociales wa gurin tsohon sarki babanmu Usaini Adamu Labo, wato na ɗayan in kenan, baban shi na yanzu nan. Na yi aiki da shi pendant 17 ans ina nan chargé des affaires sociales. Don na san abin da take nan. Su wa'annan abin da kake faman kake so ka faɗa, matsaloli in aka cire ma maganan wakilin Ngaoundéré, aka tsayar da ita masarautan ita kanta akan masarautan Hausawa, akwai illa da yawa a ciki.
Haka ne.
Akwai illa da yawa a ciki da ya kamata a kawo illan nan a masarauta, a kawo gyara.
a kawo gyara, A tantance saboda gobe.
Haka kaga in an ce sarki ya yi takarda, an ce kuma ya zo ya yi abin da ya yi nan, yana daga cikin irin kila illolin da shawarar da
mukarrabansa suka ba shi. Wato kenan ana iya cewa ya yi amai ya lashe.
Ka san dai ana ana ce babu mugun sarki
ce, da lashe ko she mummunan bafade. Madalla, Ismaila Muhammad, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa To, alhamdulillah, Malam Zakari.
barakatuh. Ya ruwa, ya sungula, Ismaila? Na maka fatan
alheri. Ka san ruwa na lokacin sa.
Haka ne. Ismaila, za ka ma kaɗan kaɗan Duwala, za ka ɗan tofa albarkacin bakin ka kai ma dangane da wannan batu wanda ake gani cewa bai kamata a ce, domin ana ba bambantawa yanzu. Ma masu martaba ma warke sun yawa yanzu a Duwala. Yawa, idan ka duba kuma yanayin saka kayan Ayuba Mamadu David wanda ya kawo masa ɗan kaga matsala, saboda yana kai kawo, yana kai ziyara nan, ya shiga nan, ya tafi nan, ya tafi Yawunde, mun gan shi da mai martaba sarkin Yawunde, mun gan shi da ministoci, mun gan shi da manyan dattabai, manyan dattawa na gari da dai sauransu na ƙasa. Har yanzu ma yana ci gaba, ya je Bonaberi, ya gana da sarakai, ya gana da shauran. Har yanzu yana kan, wato ban sani ba zan ce aikin shi kuma wato nuna kanshi a matsayin shi ne wakili na yanzu. To sai dai kaman wasu abin na ci musu tuwo a ƙwarya, musamman ma irin kayan da yake sakawa da kuma adon da yake, wala Allah yana ɗaya daga ciki.
Eh to, Malam Zakari.
Bai kamata a ce ya sa irin wayannan kayan ba, Ismail.
Wannan tambayan da kai, zan ce zan ɗan dogara da amsan da mai martaba ya bayar dangane da cewa kowa na da matsayinsa da kuma matsayin da ya kamata ya tsaya. Kowa kuma na da huruminsa. Shi ya zamanto cewa yanzu ayyukan masarauta ya zamanto cewa ba ma ana neman matsayin ba ne don a gudanar da ita masarautar don amfanin al'umman da ake abin nan, a'a, ana neman matsayi ne saboda wata manufa na daban.
Sosai.
Ana neman kawai wato zama to kowa na ce yana da rawani, yana da girma shi ma, saboda nemi wani matsayi ko kuma matsaya a gwamnati, shikenan, ko kuma ƙarfafa mu'amala da gwamnati. Babu wani manufa na al'umma ko kuma kyautata rayuwar al'umma cikin wannan, babu wannan. To kaga shi Ayuba Muhammadu Dabi na da nasa kuskuren, ita masarauta ma tana da nata. Saboda ni da farko a kodayaushe mun kira zuwa ga wannan masarauta cewa ko an ce masarautar Hausa haɗa kai ake. Da farko abin da ya kamata su yi constitution wata community na Hausawa guda ɗaya. Yanzu ba ma wannan constitution, rarrabe aka samu. Kwanaki ma an samu wakilin sarkin Bamenda a Duwala.
Haka, Alhaji Zakari.
Sosai. To kaga dukkan wannan ba abu ba ne da ce masarauta ta haɗa kan dukkanin Hausawa da ba samu wannan ba. Lokacin da kuka yi kuna abu kuna ware wa'ansu, to dole ne su ma sun ga ɓaɓɓallewa, su ma suna neman matsayi a gefe. To kaga kuskuren masarauta shine ba ta Sosai.
Kuma matsayin da ba za ku hana su ba. Don ba ku da wani hurumi, ba ku da wani hurumi hana su.
Ba za ku hana su ba. To kaga da mu mun ba da shawaran cewa masarautar mu na ta haɗa, iyayen mu na da duk ba Hausa ba ne. Assimilation da yasa ya zama to yau muka zama Hausa, muna da ƙarƙashin masarautar Hausawa. Da akwai Kanuri, akwai su wawa, duk shaka sosai.
Da Bafiyoyi da Duk Gargatawa da sauransu.
Sarki guda da aka ce a yi tafiya kan Hausawa ne, mu duka Hausawa ne. To me ya kawo wannan haɗa kan da shugaban? To yanzu shi zama to cewa shi ana ware wannan, kai Bahaushen Kusan ba ne, kai Bahaushen Bamenda ne, kai Bahaushen ina ne, abin da sauransu. Shi zama to cewa
Na yadda da magana.
Za ka magana ya.
Masarauta yanzu tana tafiya da wasu ɗaiɗaikun mutane ne, ana kyamatan wasu kuma ana watsi da su. To kaga su kuma sun kai, suna ganin kamar cewa sun kai wani matsayin da ya kamata a ce su ma an yi da su. In ba za a yi da su ba kuma suna bukatan su ma a ce suna da matsayi a masarautar, dole ne su je su nemo matsayi a wani guri. To kaga ina tsammanin cewa tafiyar Muhammadu Dabi yana cikin irin wannan tafiyan, wanda shi ma yana ganin cewa ya kamata a ce an dama da su, ba dama da su, shi koma yanzu shi ma aka bashi wakilcin ɗan Ngaoundéré a nan, wanda nake ganin abu ne da ba shi da amfani, ba shi da muhimmanci gaskiya. Sarkin Ngaoundéré ya kamata a faɗa bai da hurumi a ce ya yi prolonger shugabancin shi au-delà da Ngaoundéré. In aka ce an naɗa wani kuma matsayin wakilin sarkin Ngaoundéré a nan Duwala, matsayinsa shi ne ya zauna kawai yana kula da
To Ismail Muhammad, sarkin Bawunawa ya yi wannan, ba ku ce
Shi ne yake ce maka
shekara da shekaru, kusan shekara 30 yau yana da wakilinsa.
Malam Zakari, sarkin Bawunawa.
Me yasa sarkin Ngaoundéré, Lamidon Ngaoundéré, bai zana da wakilinsa wanda zai zama kamar representant shi ne a nan wannan shi
Malam Zakari, shi ne yake cewa to duk wannan kuskure ne sanafa sa, wato yana
Kuskure daga wa? Kuskure daga wane ne?
Kuskure daga wayannan shugaban da suke wani, saboda dukkan wannan abubuwa ne da ba ana yi ba ne don al'umma. In ka duba shi sarkin Bawuna da ke magana, kana yana da Bawuna 80% ba sa mu'amala da
Na ji kamar an cire shi ba.
Ai na nan.
Sosai. To kaga shi yake renforcer wannan réplique da shi wannan ainihin tribalisme su Elie Bilobe. To wani lokaci suna da gaskiya, su suna da masarautansu a nan Duwala, kai kana da naka masarauta a can Ngaoundéré. Sannan kuma yanzu ka kafa wata reshen masarautar ka a garin su, a abin nan kana cin sarauta a can da nan. Kaga dukkan wannan abu ya kamata.
Nake ba na kace ka ba Ismaila, nake ga irin waɗannan manyan sarakai ne wata kila da sarakuna na Duwala da yake wancan shi premier degré ne. Premier degré kuma idan ka duba karfinsa da sauransu, za a haɗa su da sarakuna ne na nan Duwala, na yan Duwala, waɗanda ainihin su ne warke da za su da filin salar cewa mu a nan Duwala muke yin haka da kake yi nan ba tare da ka shawarce mu ba. Matsala ce babba. Wanne haka ni a gani na fa.
Wannan abu ya haka kamar da
Da yake Lamidon Gado na da territoire babba.
Babba sosai.
Duk Adamawa shi ne yake.
Duk shi ne yana sarakunan
A nan kuma da akwai yan Adamawa, da akwai yan Adamawa Duwala.
Akwai yan Adamawa.
Wala Allah wakilcin da ya bayar nan saboda kula da yan Adamawa Duwala da duk harkoki da suka danganci.
Wannan ma da ƙungiya za a iya
Ismaila, bari in mishi ƙari domin ka ɗauko magana 'yan Duwala. Ka san 'yan Duwala suna da fête da suke na a ƙarshen shekaran Gondo. Ka san suna yi a Ngaoundéré ba?
Haka ne.
Suna da représentant Ngaoundéré ba?
Haka ne.
Amma akwai bataka ne, in yana can ba yin ɗaukaka zai yi kamar shi ne sarkin in ba.
Ni ina son gyari.
Yi zai kamar chef de famille
Chef de famille sosai.
Ya gurguje Ismaila,
Wato a ƙarshe na son ce gara wato shugabanni a wato a yi a sa wato tsari a cikin abu, saboda nan gaba zai haifar da rikici babba.
Sosai.
Babba ba ƙarami ba. In ka duba irin hégémonie su idéologie su Elie Bilobe da sauransu nan, ire-iren waɗannan abubuwan da yake na da ƙarfafa su, sannan kuma nan gaba zai haifar da
Don muna gudun wannan kai zama cewa yan Ngaoundéré daban, yan Duwala daban, kuma mutum na Na da zama inda zai iya zama a matsayin shi na ɗan Kamaru.
Sosai.
Ba tare da wata matsala ba.
Ina so bugu da ƙari, duk wani Bahaushe ɗan Ngaoundéré kadan ya zo Duwala, sarkinsa Adamu Labo ne. Duk wani Bafulatani in ya bar Ngaoundéré ya zo Duwala, suna da sarkinsu a nan, akwai sarkin Fulani a nan Duwala. Ba na tsammanin cewa akwai wani bukatan da za a ce a naɗa wani wakilin sarkin Ngaoundéré.
Ai Lamiɗon Ngaoundéré ai Bafulatani nake ko ba Bahaushe ba?
Na gode.
Malam Bala, a gurguje kai na da
Na ji daɗin maganan ko tun maganan Ismaila da mai martaba. Amma ina so wato mu dawo akan meye wakili, waye wakili, Meye shi, meye ma'anan.
Haka ne.
Ka san a nan yawanci wanda ya je zaga gurin ministoci ba su san me yake faruwa ba. Ana so a zauna a sanar ma mutane cewa wakili shi waye, me rolsa. Wakili kamar da aka ce sunan shi a wakilci mutum ne, ka yi wakilci in an tambaye ka.
Ka wakilci wanda ya ɗora ka wannan waje.
Wanda ya ɗora ka, in ya tambaye ka, in bai tambaye ka ba ka yi zaman ka. Wato ba za ka ɗauki initiative ka yi yawo kamar kai sarkin
ka kafa wani masarauta kai ma mai zaman kanta.
Wannan ba zai yi ba. Na biyu, zan dawo akan maganan da ka yi na masarautar mu a nan, akan discrimination. Wallahi babban illa ne. Masarautar Ngaoundéré, ni na je, ina da fotuna, na shiga aka ba mu tarihi masarautar Ngaoundéré da kake faɗa. Bahaushe, Kanuri, Bafulatani, Bambume, su suka yi wannan masarautar.
Haka.
Ka gaya ma kowa, su suka haɗu suka zaɓi Bafulatani suka saka shi suka ce tafi. In ka shiga ciki za baka tarihi ga inda suke zama, ga inda aka tsara, ba wai ba ne. To amma abubuwan na kawo amalgam don ba san watakila shi Ayuban din ba zaunar da shi da aka naɗa shi aka gaya masa ainihin
ga matsayin
Abin za ka yi, aikin da ba za ka iya yi ba.
Yawwa.
Ga iyaka,
ga iyaka, ga abin da za ka yi.
C'est très pertinent.
Kuma wallahi masarautar mu, ku gafarta mana, ku sarakai ne, amma Bahaushe kamar da kace da Bahaushe a nan duk kowa Bahaushe.
Bahaushe ne.
Eh, kada zamana fada ana a wani ba a haife shi a Duwala ba, Nkongsamba ka, a'a, wannan mun fita hanya. Kuma masarauta muna da kiransu da su yi aiki ma communauté. Masarauta wato na
Kada a tsaya a sa rawani kawai, da abin da sauransu.
kada a tsaya a sa rawani
Madalla, madalla. Wannan dama shi ɗan tsokacin da bukaci a yi domin a warware, a wato bambanta tsakanin wakili da kuma wato masarauta. Kowa ya ce wakili, wakili dai, masarauta, masarauta ne. Ban ga abin da zai iya kawo ma cece kuce a kai ba. Abu ɗaya ne kawai, abin da wakili yake yi da kuma kayan da yake sakawa, wannan shi ne aka ce a'a, kamata ya daina. Wannan shi ne kawai.
A ƙarshe,
Kuma Ismail, ni ina ga da kun na ga limamai masu sa irin wannan kaya, na ba musu magana.
Babu wata doka Kai su ce yanayin sa kaya, ko ni kaina zan iya sa kayan sarauta ina yawo a gari, babu wani wanda yake da hurumi saboda babu wata doka da ta
Ye, na wannan kaya. da zai cire maka, Ko ba ayan Qur'ani ba ne, ba ayan Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne.
Babu wata doka.
Kamar da Paul Biya yake sa kowa na
Kowa na sa coci, kuma kowa na sa rawani na ina yawo kawai saboda ya min kyau. Babu wanda zai iya haka. To amma yanzu wannan da yake shi yana tara mutane a matsayin cewa shi masarauta na nan, matsala yake.
Madalla Ismaila.
Amma wai sa kariya da sauransu.
Yanzu za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye insha Allah dangane da batun Farfesa Vivian Ondoua Biwole, wacce ainihin ta fitar da wannan wato bincike wanda ya ja hankalin mutane. Wannan shine, Ismaila Bala.
Na'am.
Abu ne wanda ya kamata a ce an yi magana. Matasa ba su da aikin yi, amma idan ka duba kuma da akwai wasu wanda suka yi babakere da kujerun na ainihin wato kamfanonin gwamnati, wasu tun 1991, wasu tun 1993, wasu na nan shekaru 20, wasu na nan shekaru 30, wasu ma har 40. Kuma doka ta bayar da dama cewa a sabunta, nake ga sau biyu ko sau uku ne ga ainihin su PCA da kuma su directeur général, nake ga sau biyu ne, ko ba haka ba ne? To amma an saba ma hakan.
Eh, to wannan babban magana ne. Musamman ma maganan yara, maganan samari, matasa. A gaskiya wato muna da matsala. Kuma mai ƙasa ya yi mana magana wannan mandan shi, manda ne na matasa da mata. Ya kamata a ɗauki matsayin ma, wato kamar da muke faɗa, matsayin wato loi a Kamaru, loi a ƙera ta, Wato a yi amfani da luwan ɗin matsala ne. Alal misali, kamar na su director general ɗin da su PCA da aka faɗa, akwai en 2021 da an kai ƙara, an shigar da ƙara Cour suprême ai akan wannan maganan illégalité ɗin. Cour suprême ta yi rejeter requête ɗin, bata ba da amsa ciki, bata ma binciki ma wannan abin ɗin ba. Bon, wato mu a gani, wato abin da ya kamata a yi, wato ya kamata idan mutum an sa shi a kamfani, alal misali, ya yi shekara 3, an yi renouveler sau ɗaya, wato don tafiyar da kamfanin ma ba da sabon jini, ya cancanta a canja shi a sa wani, ya cancanta. To, kamar alal misali matasa, yaushe ne za a ringa ɗaukan su ana soka su a ciki su ma su tashi? Wato shi ne yake kawo babban matsala a Kamaru. Loi na nan da yawa, ba ma wannan ba. Yau ka je shari'a, alal misali, kana da shari'a da mutum, kana da gaskiyanka. Ni na yi shari'a a Duwala, ina magana watakila masu shari'a da suka san mun shari'a, mun ci shari'a, mun je appel muka ci shari'a, muka je cassation muka ci, amma juge suka kuma sabon shari'a. Ka taba ganin da aka yi shari'a, ka ci shari'a, ka dukka ko kuma aka kuma kawo wannan shari'a kuma ka ana réviser shi a Kamaru? To, wa'annan abubuwa yana daga cikin abubuwan da za su iya kawo mugun tashin hankali, bai kamata ba. Na farko dai zan fara.
Madalla, za mu dawo gare ka insha Allah. Mai martaba, na dawo na zo gare ka dangane da wannan batu. Na san za ka wayar da kan al'umma sosai, da yake wannan aikinka ne a matsayinka na mai bincike dangane da al'amuran suka danganci siyasa, zamantakewa da kuma wasu dokoki waɗanda ainihin ya kamata ce an bayyana su. Zan iya cewa abokiyar aikinka, Farfesa Ondoa, Farfesa Viviane Ondoua Biwolé, ta fito ta kalubalanci irin yanayin da ake tsara tafiya na maganan ɗin wato kamfanoni na gwamnati, wanda take cewa da akwai shugabanni da ke nan ba bisa ka'ida ba, wanda doka ta riga ta nuna cewa waɗannan sun riga sun wuce lokacinsu na aiki. Kuma da akwai matasa waɗanda suke jira, ƙwararru bayan matasa da kuma wasu ƙwararru waɗanda ainihin su ma za su nuna gudunmawa ko kuma su nuna bajinta a wannan ɓangaren. To sai zamana cewa ba haka abin yake ba. Wato ƙarshe ma ƙasar Kamaru an kasa gane mata, saboda sai ta gina doka, ta fitar da doka, kuma ita kanta take taka wannan dokar. Ismaila Muhammad, wasu na gani kamar abin wasa ne, amma abu ne wanda yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Zan ce, mai martaba, ya kake ganin za a iya magance wannan matsalar?
Eh to, wannan matsala ne mai wato manufa a cikin dokan gwamnati. Malam Ismaila, ka san ba za ka raba shi da cewa shi ɗan siyasa ba ne.
Malam Ismaila Bala, Haka.
Shi an kawo dai
Kuma ɓangaren adawa.
Amma ya yi kuma maganan, ya yi maganan shi kanshi mai ƙasa da ya ce zai yi da matasa, da wato ya kawo maganan To ka sa ma cewan ba wai za a sa a cire tsofaffin a sa manya, a sa yara ba.
da mata, haka ne. lokaci
Ko da za a cire tsofaffin a sa waɗansu tsofaffi, bai kamata ba akan doka. Don ni maganan doka zan yi.
Haka ne.
Kaga maganan doka, a yawanci aikin gwamnati shekara 60 ne a tafi ritaya. Amma DG da PCA ba su da wannan dokan a kansu, za su fi shekara 60, amma suna nan kuma a gurin aiki. Amma Professor Biwole, ita ma in tana magana, in kuka saurare ta, za ta kawo muku tukunna inda take ɗauko nata hujja take magana. In ka tafi Cour des comptes, kowata shekara suna yin rapport. A rapport su ne suna faɗan, suna rubuta wannan haɗawa Ta yi analyse, ta yi nata rubutu in ta rubuta domin kowa ya sani.
kuɗin shiga da kuma kuɗin da ake asara.
Amma ita ma wata misali ne. Professor Biwole, mutane ya kamata su sani cewa tana da ƙuriciyanta, shekara kusan 5 ko 6 baya Tana da ƙuriciyanta, tana nan DGA.
suka gabata.
Wannan ka'idan in wannan dokan in ya faɗo kanta, ta yi shekara 6, ta yi 2, ta yi shekara 9, ta yi uku uku aka Tara.
Ta sabunta sau uku.
Ta ce wai ita yau nan doka na kanta, ba za ta kuma tafiya gurin aiki ba. Ta ce ma manajanta wurin aikin nan a nemi wani saka.
a saka shi a
To haka aka yi. To shi manajan Tan'im wanda tare aka sa su har yau yana kan wannan wuri na INS. Ka gani ai. Sabila da haka, yau nan kuma rana a ta yau, 12 juillet nan, rana ne jour pour jour kamar da ake faɗa a Faransa, shekara 9 kenan wannan dokan in aka haifo ta a Kamaru. Ana kiransu loi jumelle. Ɗaya, loi numéro 2007, 2017, en 2017 ne, 2017 zuwa yau shekara 9.
Haka.
Loi numéro 2017/010 du 12 juillet 2017 portant statut général des établissements publics.
Haka.
Da kuma jumelle ɗin, wato tagwayen Wannan loi numéro 2017/011 du 12 juillet 2017 portant statut général des entreprises publiques.
Tagwayen wannan dokar.
Parce que ana bambanta entreprise publique
Kamfanin gwamnati da na masu zaman kansu.
A'a, ba na masu zaman gwamnati, wannan wanda gwamnati take da hannu a ciki kuma tafi kowa hannu a ciki, da kuma wanda
da hannun jari,
da wanda nata ne tsantsan, shine établissement public, da wanda nata ne da tana da
hannun jari ne a ciki.
To kaga wannan loi ɗin nunawa suka yi su duka biyun nan cewa duk manaja DG shekara 3 zai yi, za a iya kuma a daɗa naɗa shi har zuwa sau biyu. In yayi shekara 3, aka naɗa shi shida kenan, kuma aka kuma naɗa shi tara kenan. In ya kai shekara 9 dole ne ya fita.
Ya fita, ya bar ma wani.
Da a wannan lokacin in, domin kafin mu soma magana a hasken talabijin, mun soma magana da Ismaila, akwai doka, babu doka sai da sanction. In akwai doka akwai sanction. Sanction in daga wannan lokacin in duk abin da ya yi ba ta nan en considération. In na maganan PCA ne ma, haka ne, shi kuma so ɗaya ne ma PCA, shekara 3, renouvelable une fois, wato so ɗaya za a da shekara 6 ya zama babu. To yanzu PCA wanda suke nan a gwamnatin nan, ta ƙidaya su ba?
Ta ƙidaya.
Ta ƙidaya su.
Su 100, su 77 ne waɗannan PCA.
79. Don biyu sun ƙaru. Ina ji da kanta tana cewa ta yi mantuwan biyu, 79. A yau inda muke 79.
Manaouda Malachie ne da kuma kowa ne.
Bayan haka, kaga kuma wani shi kaɗai ne PCA a guri biyu uku.
Haka.
Doka duk bata nuna a yi wannan ba.
Kamfani daban-daban.
Kamfani daban-daban shi PCA ne. To ka gani.
Ya fi kowa ƙwarewa ne, shi ya fi kowa ƙwarewa.
Wani ƙwarewa, yaushe waɗansu za su zo su yi, ko ka fi waɗansu ƙwarewa, ai sai ka bar waɗansu su ci, domin in kana riƙe da guri ɗaya, za ka samu yadda za ka ci ka ciyar da iyalinka. Sai ka bar wani ma ya zo, sai a chômage, sai ya cire mutane biyu ko uku a yin dama uku kake da shi ko huɗu hakan nan. To duk wa'annan abin ne. Kuma akwai sanction, Malam Ismaila, da za mu kan magana in sanction daga wannan lokacin in duk abin da suke yi bai da ma'ana, bai nan prise en compte. Sabila da haka ne ta nuna cewa waɗannan albashin da suka ɗauka gabani lokacin in ya kai ba su nan, da kuma duk avantage da suke da shi yana kama ma gwamnati biliyon, miliyon
40, biliyan 40, miliyar.
Biliyon 40, biliyon 40. Ka gani inda wani matsala. To bayan haka, yau nan duk ma'aikacin gwamnati in ka tafi shi wannan kotun da ake faɗa TCS nan, in ka je ba wani abin da ake kama da shi da shi wannan, domin a wannan ba za ka iya nuna komai ba ma juge. Dole ne juge shi ya kama ka don baka da izinin ka yi ordonner wannan dépense ma ka yi ordonner.
Sosai.
Kaga faute de gestion ne yawanci kama sun da ake, to kaga akwai matsala.
To mai martaba, faute de gestion kusan shekaru nawa suke kan wannan kujerar? Idan aka duba na SNH tun 1993.
To ka san wannan kuma akwai in ka kawo wani magana, amma bincike ne fa. In ka kawo shi aga kaman kai ɗan adawa ne. Ai misali ya nuna a mutane da yawa da aka kama akan gestion su in, cewa in an kama su akan gestion su nan, ba wai domin su kaɗai ba ne suke wannan matsayin in da su za a iya a kama su, ko domin sun nemi wani
wata hanya ne.
Wani, comment dire, pouvoir, wani mulki ko wani matsayi a siyasa. Kaga shi kawo sha zuwa a ɗauko su, a soma bincike a kawo musu wannan. Amma a yau in aka ce DG 100 ne, A ƙasan Kamaru. Aka ce kuma duk DG 100 nan za a kama su, kamar da aka kama ɗaya, biyu, uku, har huɗu, har duk wanda suke duk kama su za a yi.
Ya raison da aka kama ya faute de gestion aka bayar.
Wannan shine. Ismaila Muhammad, ka saurari magabata Ismaila Bala takwaranka da kuma mai martaba Muhammadu Zakari Abdu dangane da wannan batu. Kai ya kake ganin fitowan ita Farfesa Viviane Ondoua Biwolé?
Eto, Viviane Ondoua Biwolé ta zo da wato ta sanya, ya zan ce ne, hannu ne na kimiyya, na science. Don ana faire un travail scientifique akan abubuwan da muke kallo a kullum, muke observer.
Yake échappé mu za mu yi cewa.
Sosai. Ba ma yana échappé mu, muna gani. Muna iya abin da to, amma sai yanzu ta zo da aiki na, wato na kimiyya.
Haka ne.
Ta ɗora shi, ta nuna shi ta inda ba wanda zai iya Musantawa.
musawa.
Mu duka muna gani, mun san cewa a wannan ya juma, doka kuma bata ba sa daman ya abin nan ba. Sa'annan kuma da ba mu san adadin su ba. To ita kuma shekaru da aiki na kimiyya ta zo ta sanya su abin da ta inda kowa zai iya ganin cewa ga laifin inda yake, ga inda kuskure yake, ga matsalar
ga kuma kuɗin da muke.
Saboda gobe za a iya amfani da shi gurin tuhuma ita gwamnati ma kanta, saboda laifin ba ma su daraktoci da sauransu ba ne, gwamnati ne, saboda matsalar mal gouvernance ne. Shi directeur général a wani lokacin yanzu suna dogaro akan cewa su naɗa su aka yi. Tun da ba cire su a aiki ba, kuma su suna ganin kamar cewa ba laifi suke yi abin nan ba. Saboda doka a yanda suke a hujjar su akan cewa doka ta tanadar da cewa ga adadin da ga wa'adin da za su yi. Sa'annan kuma babu wata doka ko kuma wata hukuma da aka tanadar ta wanda in sun keta wannan dokan za ta iya cire su abin nan. Har sai shugaban kasan da ya naɗa su ya zo ya cire su. To kaga a nan suke, da wannan suke dogaro gurin ci gaba da abin da kan cewa shugaban kasa ne ya naɗa su, tunda shugaban kasa bai cire su ba, ba su da wani laifi. To amma doka doka ne, doka doka ne. To tun da yanzu mu tafi akan hakan cewa su yanzu su akan ba wai su ba su da iko, mu tafi akan son zuciyarsu in. To yanzu mu dawo kan su hukumomin da suke da hurumin naɗa su, wanda kuma suke da hurumin su nemo wa ƙasar Kamaru hanya mafi inganci gurin kyautata gudanar da dukiyar ƙasa da kuma al'amuran ƙasa saboda jin daɗin al'umma. Ina ita hukumar take? Me yasa ba su fahimci cewa in ka duba kuma galibin daraktan kamfanonin da suke gudanarwa daga, kamar da ta bayyana cikin abin nan ta, galibin su ba su da wani performance mai kyau. Galibin su ba su da wato, yayin ce ne tsarin gudanarwa mai inganci, babu résultat. Akwai wani binciken da nake jin Cour des comptes ne ta yi akan cewa gwamnati ta zuba ko a shekara 10 ne ko 15 kusan 1800 milliards na subventionner wannan kamfanoni. Daga cikin 1800 miliyar da aka zuba musu, gwamnati riban da ta samu kawai miliyar ko 20 ne ko abin nan da sauransu.
Haka ne.
Biwolé ta faɗa.
To kaga
Ta lissafa su guda huɗu, ta lissafa
ashe mutane ne da ba su wa gwamnati amfani a kujerar da suke, wato.
Daga ciki akwai kamar Socatel haka wanda aka kimanta shi.
Ita ta kidaya Sonara, ta kidaya Sicam, kuma kowa ya san Sicam sosai, matsalan da suke ciki.
Da akwai Socatel.
Ta kidaya CRTV.
Akwai su
Kaga CRTV duk ɗan aiki akwai kuɗin da ake cirewa a albashin shi.
Ya ake biyan CRTV. Talabijin ƙasa.
Amma kuma wai a ce maka wai CRTV wai tana da bashi, wai ya déficit da abin nan Da sauransu.
budgétaire, haka ne.
Ka wato, ya za ka iya fahimtar wannan?
CRTV, barin katse ka ba, Ismaila. Professor Biwole ta nuna kuma gaskiya ne a nunin da ta yi nan. Su waɗannan kwamfanyan in da ta lissafa sun nan, in ka ɗauki kwamfanyan in da kwamfanyan da kayan aikin da take da shi, da matoyin da take da shi, da koman da take da shi, ka tsame mutane ko ka ce kowa ya koma gidansu, in ka sayar, ba za a iya a biya bashin da ake kansu ba.
kan
Sosai.
Ba su amfana ma gwamnati komai ne, sai dai tsotse kuɗi.
To, mai martaba, in ba kun Wato, ina so a wannan maganar da kuka, ina son ɗan ƙarin bayani.
Suna nan en faillite, suna nan en faillite.
Idan Ismail ya
Wato gwamnati, wato akwai abin da wani lokacin mu yadda akwai kamfana de souveraineté na ƙarfin gwamnati ne.
Ba wai don tana ba ta wani abu ba ne. A Samaila, zan
na tallata ayyukan gwamnati.
Ba haka ba. Alal misali, mu ɗauki Camair-Co. Kowa ya san cewa Camair-Co toujours a matsala take.
Haka.
Eh?
Haka.
Amma saboda souveraineté ɗin ƙasa, wato gwamnati ta gwammace tana asaran, amma ta yi maintaining ta, don ita ma wani fiskan kallo ne na Kamaru. Kuma wato kuɗin da take bayarwa, certes ana biyan albashi ma 'yan ƙasan ne. Ta san cewa ba ta dawo mata da abu da yawa, amma saboda image ɗin Kamaru ɗin dole a ajiye wannan. Wannan fiska ne na ɗan siyasa.
Haka.
Professeur kuma ita tana magana ne na
Ba katse, ba katse, ba katse, ba katse Malam Ismaila zan yi ba minti ɗaya. Wannan maganan, kar ka manta, takwara, mun yi ta a nan batun ruwa da wuta.
Haka ne.
Don yana maganan gwamnatin souveraineté nationale. Amma ai ka san wannan kamfanin ruwa da wutan ɗin gwamnatin Kamaru akwai lokacin da ta sayar ai. Na wuta ne ta saya yanzu. Na ruwa ma har yanzu ba.
Lokacin da ta sayar kuma
ita kanta Camrail, ita kanta Camrail, don ya kira sunan Camrail, ai ba gwamnatin Kamaru ba ne, hannu gwamnati take da shi.
Hannu gwamnati take da shi.
Wannan souveraineté ɗin muna fata, muna so kuma ta zauna haka ne. Amma a nemi ma'aikata masu kishin
waɗanda za su ƙasa, za su tafiyar da shi sosai.
Za su tafiyar da shi domin ya dinga kawo wani abu ƙasa, ba domin za a yi kishin ƙasa ba, shi kuma a zama cewan ai wannan kuɗin da ake ɗauka ake zubawa a can, kan ce zubarwa kamar da waɗansu suke faɗa, yana hana ci gaba, don yana hana samu a gina makarantu, yana hana samu a gina hanyoyi.
Ga malamai, ga albashi, har yanzu ba biyan su.
To ka gani.
Suna neman yin zanga-zanga ma malamai na da Ismail.
Ka kamar kai magana su kamfanonin souveraineté wanda muna da su da yawa, wanda kuma Kamaru ta brader su zamanin privatisation da sauransu.
Amma mu ko ce yadda cewa privatisation kuma imposer
mana privatisation, oui, ça été imposé.
a
Mais amma da akwai souci, da akwai patriotisme da kuma kishin gudanar da abu da kyau. Privatisation, ce n'est pas en soi une mauvaise chose, hein. Abu ne da ba da daman capitaux étrangers su zo su abin nan. To amma da akwai kyakkyawan manufa, yanzu mu ɗauki kamar Bolloré da aka bashi Camrail.
Aka bashi port, aka bashi port.
Lokacin da aka sai masa céder Camrail, iya ga cahier des charges akan cewa zai daɗa faɗaɗa réseau abin nan ferroviaire abin nan da sauransu. Amma bai yi ba. Bai développer komai ba. Iyakacin ma abin da ya samu ya kashe waɗansu. Amma gwamnati na kallon sa.
Tsawon shekaru da ya
On peut l'interpeller, quitte à ce qu'on résilie le contrat saboda me il n'a pas abin nan, bai honorer cahier des charges ba da sauransu.
Exactement.
Wannan su ne matsala. In ka ɗauka kamar zamanin da aka Camwater, aka céder Camwater, aka cessionner Camwater guda biyu, da CDE da kuma Camwater da sauransu. C'était dans le souci d'optimiser la gestion da abin da sauransu. Mais amma da ya zama to cewa a gestion wanda aka ba su, ba su gudanarwa da kyau, me yasa gwamnati bata dawo ta yi rappeler su a lura cewa ai ga cahier des charges da muka abin nan, tunda ba ku abin nan Abin nan da sauransu.
ba, honorer ba.
On a laissé plus d'une décennie. Tukunna yanzu aka zo aka yi rendre compte cewa non, en réalité, ça ne marche pas. Non, il y a un souci, akwai matsalar gouvernance. Ni shi wannan nake abin nan. Duk wannan su DG da abin nan, kowa yana yin abin da ya ga dama saboda saman in tana hange ne ta daman bata damu ba. Le seul souci, c'est de quoi ? C'est le partage du gâteau abin nan politique. Wannan ɗan siyasan kaza ne, in an ba shi matsayi kaza, ça va contenter abin nan, ko yana fournir résultat, ko bai fournir résultat, ba a damu ba.
Da kuma magana équilibre régional ko?
Sosai. Bibiya ta yi magana cewa galibin daraktoci in duk 'yan jam'iyyar RDPC ne.
Haka ne.
Galibin wasu kuma shi zama to cewa kamfani kaza ɗan jiha kaza ake sakawa, in aka cire wani a sa ɗan jiha kaza, a mai da shi da sauransu. Ba a neman wanda ya kware, ba a neman wanda wato yake da kwarewa ko fannin compétence da sauransu, saboda in an saka shi zai iya développer ko kuma kawo wasu Babu wannan.
ci gaba.
To kaga da ce akwai wannan soucin performance wanda shi kansa ya dogara ne akan neman inganta rayuwar al'umma, wallahi da mutane da dukkaninsu da an share su. Mu ɗauki exemple yanzu kamar Semri. Semri da a Kamaru mu duka mun san cewa galibin abincin da muke ci shinkafa ne. Shinkafa da Kamaru take yawanci in an samu Najeriya ke kaiwa.
daga waje ke zuwa. Wani ma daga waje ke zuwa.
Ya ce saboda 'yan Kamaru ba su iya saya saboda sun gwamnati su na China ya fi arha. A Semri, DG Semri shi ya fi kowane DG an jima shekara 43 ya yi.
Ina amfanin wa'annan wanda kamfani ne kawai za a ce kamfani ne na souveraineté? Saboda me? Saboda a tare wannan za a iya atteindre autosuffisance alimentaire.
Amma har ila yau.
Amma har ila yau an bar mutane shekara 43 ba su tsina na komai, kuma mutane
China ma sun ba mu buhun shinkafa nawa kyauta, tun nawa suka ba mu kyauta China.
Yanzu ka ɗauki Sicam, mu dawo Sicam, Malam Zakari, ba a kamfanin da yake ban kamar Sicam.
An rufe ta ma, An rufe ta.
Bai ɗauki maka example guda ɗaya. In ka ɗauki a Kamaru, akwai yara da suke zuwa makaranta sama da miliyan 7, dukkanin su kuma tenue suke sakawa. Tenue na duk daga China yake zuwa. Sicam da za ta ce Sicam za ta fournir wa yaran makarantar ƙasar Kamaru dukkanin su tenue kawai, elle va tourner en plein régime pendant un an.
Bari in gaya maka, yawanci ma
Wato kayan makarantar yara daga China ke zuwa, Ismail.
Daga China yake zuwa.
Yanki.
Yanki daga China ke zuwa, bayan kuma muna da Sicam ana wanda
Za ta iya mana.
Yanzu wanda ma take yi, wanda muka kirkiro a Kamarun da ake yi Journée internationale de la femme, wani waye waye.
A Injiya ke bugawa.
Su ma'aikatan in a faɗan su ma'aikatan in wai suna nan ana tafiya siyowa a zo a ce Sicam ne ta
A zo a To kaga
A sa sunan Sicam a ƙasa Bayan ba Sicam ba ne.
de choses. Abin kam dai muna roƙon ya dawo mana lafiya, ya zo kamar da aka ce na aiki a Swiss, ya dawo da kuma matakai da za su dawo komai.
Abin da za mu gane.
Eh, Malam Bala.
Abin da za mu gane, wato muna da matsala. Farkon matsalar mu mu ne. Me yasa na ce farkon matsalar mu mu ne? Yau idan muna nan ba, idan an ɗauki mai martaba Zakari an sa shi a guri, mu ne farkon makiyai da za mu ce me yake so ya Al'umma.
Wato ka ce al'umma kake so ka ce? Su kansu makiyan ƙasar.
Kamar Semrin da ka ɗauka, alal misali, wato ni na yi vivre experience a Semrin a maganan su noma. Director ya zo ya ce yana son daji, yan zaman kasan su ce nan me yasa ba za a yi gona ba.
To a lokacin da suke ci ga maganar zinari ma, ga maganar zinari ma.
Akwai matsala, wato sai ka zauna da mutane. An ɗauko projet na gona na soja, waken mai aka kawo Ngaoundéré.
aka
Na rantse maka da Allah, malamai suka sa suka zauna suka ce ba za ta bayin wannan projet ba. Wato mutane suka zauna aka haɗa su, aka ce to
Wannan kamar bin da ake faɗa, Malam Ismaila, ba marginal ne.
Eh, ana so
Ba
Ga S, ga S nan, ga
an ɗauko abubuwa da an kawo
ga S, ga S.
Su ma'aikatan gwamnatin da da muke magana, wa'yan kamfanin da suke nan, me yasa ba su a ci gaba?
Ga S
Kamfanin da suke nan, wannan matsalar
Nan spécifiquement kan da ka ɗauko nan, c'est un problème de déficit managérial.
Managérial.
Wannan aka ce à chaque fois za a yi wani projet, on adapte le projet avec Da abin da
l'environnement.
An so ma an zo
mutane, wani yana da filinsa tun cikakanni da abin nan. Yawancin a Kamaru, maimakon a ɗauki a tafi da sens abin nan, coopération public privé, zama da cewa za a yi su coopérative masu abin nan, kuna da fili yanzu, abin da muke so a filin ku za ba ku jari, yanzu ku ringa noman kawai, soja ne kawai, amma filin naku ne, kuna noma, muna abin nan. Shi a bar wannan yanzu, shi a ƙoƙarin yanzu ana so a ƙwace musu filin ne. To an ƙwace musu filin, su kuma su iya.
Haka ne.
A matsalar yake.
Haka ne. Kuma ba ta albarkacin Ce ba mai martaba Ismaila, Malam Bala, ga est maganan ɗin zinari.
Adapter le projet.
Musa abin da ya faru.
Wannan babban magana.
To wannan shine matsalar.
Magana ne, wato abin da za mu
Sai a sa
Wanda minista ya bloke komai zai
Wato magana, alal misali, gudan ɗigo kaɗan akan maganan zinari. Kuma kun san cewa a duniya duk da irin wannan harka yake, mafiya ne take tafiya.
Oui, mais pas autant.
Amma yanzu an kai gaci. Har yanzu ba gashi an kai Kai a bai maka wannan da ya shiga nan zai fita ne, kada mu kira sunan mutum a nan.
Yan gani ma ba ka cin albarkaci.
Ba su fita ba. An kai gaci. Babu ya kamata ne a duniya, ko ina ka je ba, ko ina ka je.
Yan gari ba ka cin albarkacin garin su.
Yau muna gani zahiran a duniya, Amurka fashi take a duniya, da ƙarfi take nuna, Abubuwan ku.
Take ƙwace kayan mutane.
Banda
Yau murna murna, eh, an yi laifuffuka Kamaru, an bar daraktoci da yawa, an fara impose mana cewa gwamnati ba ta tafiyar da kamfanoni da kyau. Tura suka ce ma ajustement structurel, aka sa dole mu sayar. Muna cikin sayarwa sai muka fahimci cewa su ma sun tsayar da sayar da nasu kamfani, kuma da in za mu sayar sai su tura mana mutanen su, sai su zo su ɗauki mana kamfani.
A jai kasuwa.
Kuma ba su a respecting cahier de charge kamar da ka faɗa, takarda na gudanarwa don kamfani ta ci gaba.
Mai ƙasa shi ya tsayar. Yanzu sai aka sake adopting sabon strategy. Ka san mutum ya fi ƙarfinka, ka tafi da kai ma da wayo.
Kullum a sabon strategy ake, Malam Bala. Kullum a sabon strategy ake. Sabon strategy.
Aka dawo, aka ƙwace gidan wuta da a siyasance, aka dawo da gidan ruwa. Shi Ciment kam ɗin, Sodecoton, aka dawo da shi, duka da ya zama na namu. Yanzu mun ga cewa ashe za mu iya implémenter yanzu namu irin
Ka san siminti Figuil na da matsala, ka san siminti Figuil na da matsala.
Kan magana mu ba.
Voilà, siminti Figuil na da matsala ma.
Yawa. Kamata yi za mu ga.
Yawa.
Kamata suna da matsalar wuta ne ba da.
Kamata ya gani kamar mun sanja huluna yau a gurin.
Haka ne magana da muke yi.
Shi,
Amma magana gaskiya ke ba na da wula ke ba.
Kwarai suka haɗu ta Ismaila.
Shi ne.
Ismaila dai, abin nan ne, consultant ne.
Haka ne,
Ni na zo in ba da point de vue sur le point de droit ne.
Haka ne.
Ismaila, na ga Ismaila kuma yau kamar shi wato avocat ne.
Na.
Amma kawo mishi abu. Ismaila ya yi magana, iya yi prononcé. C'est la malgouvernance, problème
Wannan ga haka ne.
Ake da matsala.
Ismaila. Da kuma wanda suke aiki a gwamnati, kullum na zo gurin nan, ban san na fi zan iya fita ban faɗa ba, kuma dole ne mu dinga faɗa.
Wannan malgouvernance ne,
ma'aikatan gwamnatin nan da ba wani kamar da suke yi ba su tafi su yi wani abu. Mu je maganar loi, don Viviane Biolay, Professeur Viviane Biolay, maganar loi ta yi da doka, da dokan ake takawa. Ya za a iya ce a ƙasa gwamnati ne take taka doka? Wanda ala kulli halin pendant shekaru 100 da shekaru 40 yau nan tana lissafi.
Zakari,
magana, ana maganar
maganar da Ismaila ya
ana maganar
Luwan ta ce idan
ana bari gaya maka abin da luwan Za a iya ɗauki wannan ai aiki da shi a can.
take so gaya mana.
A wancan na kawo maka cewan sanction, cewan Da kan in DG ya kai 9 ans, in ya tsallake 9 ans nan, duk abin da ya ɗauka
a hukunci. ba za ta shi da muhimmanci ba. Yawa.
Akwai wani wanda ta ɗauko, ya yi ta a kwamfanya a nan Yaoundé.
sai
An kai shi university Ngaoundéré, ya yi ta lokacin da PCA university, lokacin shi ya kai wannan limite d'âge in shekara 6. In ya turo mishi takarda ya ce ya yi sayi, shi ya ce shi bai zai yi sayi ba. Haka ya dinga yi a nan kwamfanya, haka ya tafi kuma university Ngaoundéré da aka sanda shi aka cire shi haka. In aka kawo mishi aka ce yi sayi, shi ya ce yi bai yi sayi ba, ba abin da aka yi masa kuma domin shi ne akan doka. Bari in je da kai kamfanin Elecam, Elections Cameroon, na gwamnati ne.
Haka.
Tana da wannan, akwai wannan luwan in fa a da aka zo wannan luwan da Professeur Biolay ba en 2017 aka soma ba. Sake ta aka yi a 2017 tana nan. Amma en 2012 da aka yi luwa 2012, aka ce manajan Elecam, akwai a code électoral, article 12 na nomination shi, mandat shi 5 ans ne. A'a, article 12 na PCA, PCE ne, président du conseil électoral. Mandat shi na 4 ans ne. Renouvelable, éventuellement renouvelable. Ba amma aka rubuta cewan a article 12 na faɗa ko yanzu 13, aka rubuta article 13 alinéa 1, aka rubuta cewan in ya kai waɗannan shekara 4, par démission, il perd son mandat par démission, par décès et par non-renouvellement. Wato in ba yi renouveler ba, baya nan. 'Yan hamayya surtout su Ismaila suka dinga cara har sai an ɗauki. Mun yi kusan aka ce ƙarshen wannan mandat nan, kan da ya kwana kusan 3 yana nan kafin aka dinga cara aka yi. To haka ne ma a kamfanin gwamnati ba masu tsayawa su faɗa ne. Akwai kuma ba ma shi mutane sun faɗa a gaba ba, akwai darakta babba a présidence de la République. Ana kiran direction shi in Observatoire des ressources humaines de l'État. Kulawa ya ci yayi da wannan wata 6 gabanin wannan lokacin wannan adadin za ta zo ta cike.
Ya yi rappeler ma mai shugaban ƙasa yanzu kaza, tambaya da muke nema mu yi tambaya irin shi ne mai Professor Sabi wale ita ma take yin aikin su ne, suna yi ne ba ji musu ko rashin yin aikin su ne.
cewa akwai kamfana kaza,
To kaga duk wannan problème gouvernance ne. Duk wannan problème gouvernance ne. Akwai mécanisme lokacin da manager ya kai wannan shekaru 9, in kuma PCA ne ya kai shekaru 6 bai tashi a inda yake, a kujeran da yake ba, in ya baka oda ma ba za ka yi ba.
Haka.
Shi ma in yayi sai wani abu ba ta da wata ma'ana.
Haka ne.
Eh, haka ne.
Ko da zai kori mutum ne ma lokacin da zai
Akwai sanction.
Eh, bon, yanzu kamar da Malam Ismaila ya ce ɗazu, idan duk wayannan abubuwan din ba su yin din ba, me loi ya ce idan lokacin ya yi ba su tafi ba, me loi yake prévoir in mai ƙasa bai sa
To bari tambaye ka.
Loi na prévoir cewa duk abin da suka yi Loi na prévoir cewa duk abin da suka yi bai da ba, on ne prend pas ça en compte.
son fahimci ne.
Wato ba za a
ɗauka kuma ranar da aka ɗauka aka kai su, za a ce faute de gestion ne. Duk kuɗin da suka yi sayi ya fita, duk kuɗin da suka ɗauka comme albashi, shi ne ta yi idaya ya kai ya kama
Miliyan 40 nan,
duk kama su za su biya.
Ça veut dire que kamar da mal gouvernance din ta tafi ba, idan suka yi sayi har suka zo har banki ta yi validé ta ba su kuɗin din, ça veut dire que duk
On peut attaquer, on peut attaquer. Shi
Ana ji ne ya kamata idan wannan lokacin ya yi, komai ya tsaya.
Ismail, to Ismail, kace on peut attaquer, wa ka taba attaquer har yanzu?
Ko sun zo banki ma banki.
Non, ba wai ba don ba taɓa attaquer ba ne, tu vois, qui veut dire que juridiquement.
An je Cour suprême, an sa requête, Cour suprême ta yi.
Parce Que magana cewa parmi les conséquences, risque shi ne mai duk wani acte da za su yi poser seront susceptibles d'être attaqués. Parce que quoi? Parce que dès que mandat su ya abin da duk wani acte da suka poser, c'est frappé de nullité. Za su iya signer wani contrat, gobe wani wanda bai ji daɗin contrat ba ya je attaquer. Za a iya ba su gaskiya saboda wanda ya signer contrat, il n'avait pas qualité. Pourquoi? Parce que son mandat était échu, donc.
Ta je attaquer su ma an je Cour
Ismail, irin kamfana kamar SNH wanda suka ci gaba da aiki haka nan ba tare da ka'ida ba, Ismail.
Mutane ne da ba mai taba su, ko ka je gari ba doka ma tsoro suke yi.
Ai shi ne matsala.
Irin su wannan ba taba su.
Wato
wani
ina so
Wato ina ka kamar a cikin hatsari kenan.
Muna
ko kuma muna tafiya babu kan jirgi.
Ba za mu faɗi haka ba.
Ana yawo ba kan
Akwai kan jirgi.
Wannan
Akwai ganganci ne.
Ya ka faɗa riskan nan da Hatsarin inda ka faɗa, ai yana kai abin da yake samu a yake maintain mu a sous-développement.
Hadari, hadari.
Sabila da me? Sabila da ba mu nan crédible a idon Duniya.
A idon duniya. Su Bankin Duniya, su FMI,
ba su zuwa. Su investisseurs ba su zuwa domin sun san cewa ba ma
Domin idan ka duba, idan ka duba bashin Kamaru,
ko da za su in suka tafi kotu ma, in suka tafi kotu ma ba abin da za a yi. Shi sa yana kawowa cewa su ma ba za su kawo kuɗin su ba a gari bai ci gaba.
Wato ina so dai a ƙarshen magana dai, wato akan wannan magana dawo kuma cewa mu ne laifin Ya ba ƙarshen wannan dai, wannan wato a ƙarshen aya wannan.
Haka sa ƙarshen magana da Ba ƙarshen magana ba.
Mu ne matsalan kanmu. Don me yasa? Zan ɗauki misali ɗaya, alal misali kamar a ce Socadel ko kuma Eneo da ta tafi. A wani base Eneo take facturen mu? Ba wanda ya taba tambaya. Ainihin wato abin nan lissafin da Eneo take baka a compteur ka, muna da association din consommateur a Kamaru, ba su taba fitowa sun défendre 'yan Kamaru ba, kuma 'yan Kamarun ne.
A yawanci suna fitowa sai dai ba jin su ne. Suna fitowa ba jin su ne, ba ɗaukan su a consideration ne kawai.
Suna fitowa su yi kamanni ne.
A suna yi, ke kike su yi, ke kike su yi. Yawa.
Al'umma ba sa faciliter musu aiki.
Étalonnage ɗin compteur, étalonnage ɗin compteur a Kamaru, ni kullum na zama in tambayi kaina, ya ake étalonner ɗin compteur?
Ya ke lissafa?
Wai eh, ya juya su kaza, kuke biyan kaza. Ka gani, wayannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata wato wayannan ƙungiyar ɗin su tashi su tsaya.
Yanzu ma kamar abin da ma an ƙara kuɗi ko nake ga prépayé nan.
Prépayé.
An ƙara domin da an rage, amma yanzu kaga
Dala 10 ne yanzu dai kusan.
Eh, suna ƙara, wani sai su ƙara, wani sai su rage haka.
Yawa, ka gani ba? To wayannan matsaloli suna da yawa da ya kamata, wato ni na ɗauki ma alal misali kamar su directeur général, ina ganin cewa wannan irin ƙananan matsala ne. Talakoki suna da matsala Ya kamata a tsaya a duba saboda mu fita daga cikin.
Na so
To ai ai wannan daraktocin kamfanoni a tattare da ayyukan da suke da suna yi da kyau, da za su sauƙaƙa rayuwar talakawa da yawa.
Malam Bala,
Yanzu mun magana Semri, mun magana su Sikam, mun magana su Kamwata, mun magana su Elo. Ka duba duk wani rayuwar mu ya dogaro ne akan wannan kamfanoni.
da wannan
Wannan shi yake ba mu ruwan sha, wannan shi yake ba mu wutar lantarki, wannan shi yake ba mu damar yin zirga-zirga, su Kamra da sauransu, su Kameko.
In ka ƙara fannin sukul da asibiti, ka gama magana.
Ai Rayuwar ma ɗan Kamaru a hannun su wannan daraktocin yake.
Shine rayuwa.
Shi sa kaga rayuwar mu yanzu ya tsananta, saboda me? Su kansu ba su damu da tafiyar da abun yadda ya kamata ba.
Ismail, na so mu yi dan magana akan magana asibitoci. Da yake ministan mu na kiwon lafiya ya ce wai muna da manyan asibitoci da waɗanda ainihin za mu iya ainihin wato ya za mu iya gaba da gaba da ƙasashen kamar Amurka da dai sauransu, wanda bai kama hankalin mutane ba. A ƙasar Kamaru yanzu galibi idan ba su da lafiya ba sa neman kulawa a ƙasar Kamaru. Idan aka duba shugaban ƙasa shi kan shi wata ƙasa ke tafiya. To maganan da Malna da Malashi yayi, kana ganin harkar siyasa ce kawai yayi ko kuma?
To Malam Zakari, a gaskiya ta fannin asibiti ya kamata ya ba cewa an samu ci gaba da yawa shekaru 30 da suka gabata a ƙasar Kamaru.
Me ya ci gaban da aka samu?
Kowane jiha akwai manyan asibitoci da sauransu. Plateau Technique an yi amélioré, pour cela il faut le
Amma da akwai har yanzu ana kai mutane Turai.
Asibitin ne, Malam Zakari, malam, moralité personnel soignant ne. Ba su aiki da kishin ceton rai. Matsalar su kawai kuɗi ne. Likita wallahi ba wai Plateau Technique ba ne, mun gani a Gaza. A Gaza a ƙasa likita na dambe saboda ya ceto rai, babu Plateau Technique, amma a ƙasa yana ƙoƙarin abin ya samu ya ceto rai wanda aka harbe shi, aka sa masa bamba, har a ƙarshe ya samu ya ceto masa rai. Wannan shine muka rasa a ƙasar Kamaru.
Wato babu imani, babu imani, babu imani.
Babu a ƙasar Kamaru. In ka je asibiti, prioritan su ba wai a ceci rai ba ne, a prioritan su ai renflouer caisse ne, kuɗi ta shigo, ko ka yi rai ko ka mutu, su matsalar su kawai ka biya. Shi sa ya gani cewa mutum za ka yi ka asibiti, ka je ka kashe ma kuɗi da za ka kashe. In ka mutu yanzu a kama gawar, sai ka biya kuɗi tukuna za ka abin da. Wani ka je da ciwon hannu, ka fito da ko ka mutu.
Ciwon
Ciwon hannu, ka je abin da kana zaman lafiya ka je abin da ka je ka abin da. To ka ga ka ɗauka ƙasashe kamar su Najeriya, ni na tabbata Najeriya ba wai Plateau Technique ba ne tafi mu ba, ma akwai kishin personnel, suna da kishin, suka zo suka fita daga gidansu Sosai a ceto rai.
suna tausayi.
Sannan kuma ba tsananta kuɗin abin nan da sauransu. Yau nan me yasa shugaban ƙasa, kana tsammanin cewa kwanaki bayan rashin matsalan ciwon ido ba nan abin da aka yi sonyensa ba, ko ina na Yaoundé ne ko ina ne?
Na ga wani Yaoundé na ba Yaoundé.
Wala. Yau manyan ministoci su kansu in sun je asibitin tsoro suke, saboda ba su da yarda da shi likitan da zai tsaya kansu abin nan.
To Ismaila, Maganan ka nan zan cika ta maganan ka.
Kada kashe su.
Alal misali, maganan likitoci a Kamaru, kamar da ka faɗa an samu ci gaba, wannan ka abin yabawa ne, amma matsala, ina matsala ta fito? Matsalan mu ya soma akan su sababbin sukul, su université privée da aka rinka ginawa. Ban son kira sunan yan uwanmu din da suka yi ta ginawa a Kamarun da suke sa 'ya'yan suna Ba su da
Takwara akwai wasu son compétent. Suna da compétence, suna da kwarewa, amma babu kishin.
Yawanci ma ba su da ba Duk wani yaron da aka saka nan, shi objective Ya fito ya samu kuɗi ne.
Babu tausayi, c'est ça, babu tausayi. Kuɗi ne kawai.
Da mun san likita rantsuwa kake yi.
Kafin ka ɗauki yanzu din ma.
In kun gama Rantsuwa kuke yi akan za ku ceci rai. Zan gaya muku dan magana a taƙaice. Mun zauna kwana 16 da Liman Banwai, shi biyan mu nan, shi Zakari Hassan, shi a Laquintinie muka zauna kwana 11. A cikin kwana 11 na abin mamaki, akwai likitan da aka ɗauko shi a wannan lokacin, Tone Tone Fritz shine director.
Haka.
Aka ɗauko shi daga Canada aka kawo shi. Wata rana yana shigewa a couloir, ya ga ya ji wari, ya ce me yake fa? Aka ce wata ne tana lungu, duk lungun da ya gudu, salle ɗin aka gudu aka batta. Tana da matsala, cikinta pratiquement yana buɗe, ta soma ruɓewa. Mene ne? Ya ce ba ta da kuɗi, za a yanka hanjin cikinta a canja. Ya cire kuɗi ya yi aika aka tafi sai ya shi doctor ne.
Ba wannan.
Aka zo ya tsaga ta, ya yi mata aiki, ya ɗinke komai, ya haɗa kayan shi, ya ce zai bar likita. Tone tone a daren ya zo, ba roƙon da ba yi ma. Ya ce wannan rashin imani.
Sosai.
Ya ce ɗan adam ya fi kuɗi. Kana ji, wato yana daga cikin cewa Ba imani. Komai yau a duniya kuɗi ne. Wanda za mu iya yabawa wannan fannin likitoci shi 'yan Ingilishi. Don in ka tafi shashin su Bamenda nan ko abin nan, yadda ma suke ɗaukan ka daban daban.
Wannan
Ils ont changé.
Eh, yanzu sun canja, an ban na samu labarin cewa
technique da Ismail ya faɗa, an yi ci gaba da yawa, an ci gaba da yawa, amma bai kai inda ya ce a kai ba, tunda ana nan da an zuba kuɗi da yawa.
Aka kai ba. Da sunan Kamaru nan.
To kuma ni kam bai kama kaina ba abin da ministan
Manaouda Malachie yake cewa, ministan kiwon lafiya.
Ministan kiwon lafiya ya faɗa. A'a, ƙarya ya yi cewa mun kai a haɗa mu Da su wa'annan Likitocin da ya lissafa, ƙarya ya yi.
da Amurka. su Faransa.
In ba ga haka ba, in yana ciwo ya zauna a Kamaru.
Mu gani.
Da su da masu kewayen shi duka, in suna ciwo su zauna a Kamaru. Amma an ci gaba, an ci gaba daga inda muka fito.
Haka ne.
Da bara kuma ce ɗan adam ba shi kanshi, maganan da Ismaila ya kawo munu wannan hujjan shi da tarihi nan, gaskiya ne, babu imani, Babu tausayi in ka je dabta.
Babu imani.
Kuma dabtan gwamnati da an san cewa dabta ne da in ka je ba wani kuɗi mai yawa za ka kashe ba, amma yau nan shi ka je dabtan gwamnati ka kashe ma ya fi in ka je dabtan.
Kamar makarantu ne yayi, kamar makarantu ne yayi, université publique
Mal gouvernance in Mal gouvernance in kenan.
Mal gouvernance ne. Kuma
Kuma manyan masu gudu
Domin ba kan katse domin kan katse ku a can gwamnati, in ka je dabta za ka gani a yane yane an rubuta cewa il faut payer à la caisse, il faut payer à la caisse. Ba san an can bayan ma wanda gwamnati ta tsara ka biyan in ka kashe in bayan tsadan da yake da shi, suna nema ka kara musu toujours wani nasu.
Wani abu kai. Sun fitar da wani tsari yanzu, maganar sanction. Idan ka zo, alal misali, ka wuce lokaci wasu lokutan, ko kuma ka zauna a gadon a gurin mai mara lafiya, da akwai kuɗin za ka biya kusan dala 100. To ba za ka biya wannan ranar ba, shi ran da za a fita za a ƙirga dukkan zaman da kuka yi akan abin nan ba bisa ka'ida ba, sannan ba ku fita. Kaga yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake, domin kwanakin ba ni kai na je ne a wani asibitin din, na ga wasu abubuwa wanda gaskiya yake an hamu tambaya ma mu ce wannan kuwa kuna kulawa da lafiya mutum, na zo ganin ka ne, shi bai sani ba, ka ga masa ka ce zo mara lafiya nake ce dole ka zauna, idan ƙasa ne za a cutar wajen biya. To ka gani, alal misali za ka biya jaka 10, sai ka tashi ka biya jaka 20, saboda wasu abubuwa wanda aka kayyada wani asibitocin, ba kyau zuwa kaza, ba kyau zuwa da kaza ba. Amma ta wani ɓangare idan duba kamar babban daktan nan na asibitin Laquintinie nan, a gaskiya a tsafta kam ba za a magana ba, gaskiya ana
Suna gyara.
Yawa.
Gyara. Ya kamata mu ne za mu canja, tunda yanzu likitocin din yawanci abin da mairie ne suke tafiyar da shi. Mu ma sai mu duba wanda za mu saka.
Ƙanana asibitoci ne wasu
Da kuma ke gyambo sauransu a raba ba asibiti ba wannan. Ina son ce Ga maganar mal gouvernance na asibitoci, wallahi ran da za kai ga a ce duk wani likita kadan ya samu, aka samu wani erreur médicale, za a iya tuhumansa a gaban kotu, an warware matsalar asibiti abin Négligence abin nan da kuma erreur médicale da suke abin nan da ganganci.
Za mu soma. Yawa, ni ma wannan kama ka.
In muna kai je asibiti ya mutu, za ka yi ta sa a bincike me ya kashe shi, an gano cewa da laifin gangancin abin nan, za a gabatar da shi a gaban kotu Wallahi.
a hukunta shi. Saboda gobe.
Wannan ana yi, mutanen da waye mawa su ne ba su yi. Kamar kan da ka je dabta, kana da ko kan kanka aka yi erreur médicale, ka san wani erreur médicale in ma kafin a gano an ka riga ka mutu.
Kana ka mutu,
Wato famille ka za su iya su kai kara, suna kai kara ko ba su kai a kotu ba, ordre de médecin ana sanctionner ko
Su kai kara wannan wajen.
Ana wani
ba kai ba.
To kaga aka yi résoudre ake tsammanin cewa
Za mu je mu saurari ra'ayoyin masu kallon da sauraro. Da wani bawan Allah nake ga da ya turo magana wanda ya kamata mu saurara. Alo, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma da fata na cikin gabaki ɗaya, Moni ne Zakari da Bala da ɗan uwa wannan kaga na manta sunansa wallahi.
Zakari Abdul.
Na gaishe ku duka baki ɗaya.
To, game da maudu'i game da yawanci ba a cire su darakta suna jimawa da kuma wanda ake saka su ta hanyar baya. To, a gaskiya mafi yawan wannan duk ƙasashen Afirka yawanci haka ne. Kuma shi darakta akan sa wanda suka yi miliyan mayo, wato zamanin zaɓe, 'yan jam'iyya aka fi sakawa. Ko a Amurka ne, ba za a ɗauko mutum haka kawai ɗan adawa a zuwa a ba hakan nan. A Amurka yanzu haka ne mafi yawan mutane ana cancanta su kawo nashi.
Haka ne.
To, shi don irin wannan ake a Afirka. Ba a sa n'importe qui, sai wanda ya kawo tallafi. Ba za a zo kai maƙiyin ƙasa ne kuma ba ka son abun da haka kawai a zo. Wani ma an saka shi zai kawo, zai lalata abu domin a ce gwamnati ba ta komai, ba ta abun nan. Da kuma sha'anin mutane, kun san yanzu da aka soma don numérisation ɗin abubuwa, an daina rubutu ta hannu.
Facebook.
To, amma a yanzu yawancin ƙasashen Afirka gabaki ɗaya nan gaba zai wuya da irin wannan abubuwan mutum ya zo ko a manta shi ko kuma Amma zancen juma mutum ya wuce shekaru 60, wannan a ko'ina ana yi a Afirka.
YouTube shi daga baya.
Yawanci za ku tara 'yan jam'iyya ne wanda suka kawo tallafi ta wajen assembly da waye-waye, yawanci su ake tallafawa saboda ƙoƙarin da suka yi. Ba za a kawo mutum haka kawai ba, da kuma ba a nada kowanne mutum. Yawanci na dawowa aka kawo su za su dinga abu, kuma nan gaba wani za su ce ba su suka yi ba, su ba su ne a mulki ba. To, yawanci wannan ne. Amma kamar yadda muka ce yanzu ana tsarin digital ɗin nan, komai ana shigar da ana kosa shi, ba rubutun hannu ake ba. Yanzu kam abun ya soma raguwa. Wannan gara mu san da wannan. To, game kuma da sha'anin sarkin Duwala da shi David ɗin nan, to a gaskiya matsalar sarkin Ngaoundéré shi ne da laifi, wato akwai raini a sha'aninsa. Kun ga shi sarkin Ngaoundéré ne ma, ba sarkin Adamawa ba ne, kamar yadda na ji wani ke faɗa. Bai zai iya ya zo kamar garin Banyo ko Tibati ko Ngaoundéré ma ko su Tinya ya ce ya kawo wakilinsa ba. Bai da wannan izini, shi sarki ne na Ngaoundéré, an faɗa ma na Ngaoundéré. Shi ya kawo duk wannan matsalar ne, akwai raini a ciki, muna nanatawa. Shi David shekara nawa yake na Duwala wannan masarautar, an san shi, a nan ya girma, an san shi. Ko da yake shi ma ya yi kuskure, shi ya zaci kila sarauta aka naɗa shi. Domin a masarautar Duwalan nan, wanda Hausa na farkon zuwa, ai akwai Hausawan su Ngaoundéré, su Banyo, su ina ina, su ɗin ne suke nan ai. Mafi yawa su ɗin ne suke nan a masarautar, mutane ko ina ina, kun gani? To kuskuren da yi ne wai ya naɗa shi wakili. Sarkin Hausawa wanda ake ce Hausa na mutum da sauransu, shi ne tun suna nan kwari yau shekaru nawa, fiye da shekara wajen 70 ma ko ya fi ma, duk haka nan ake Hausa Ngaoundéré na ina ina farkon zuwa, duk da suna a masarautar da sauransu. To a nan kuskuren da sarkin Ngaoundéré, duk abin da ya taso nan sarkin Ngaoundéré ne yake da wannan laifi, domin sarkin Ngaoundéré ne muna nanata, ba sarkin Adamawa ba ne, baya da iko da su Banyo, su Tibati, su ina ina, da zai iya zai kai wakili wannan wajen ba, raina mutane ne domin a kullum yaki. Kuma gara shi David ya san cewa shi ba sarki ba ne, ba sarki ba ne, ya san wannan. Kuma yadda ya kuskure ya dinga yawo yana wani neman suna ne nan, ya je nan, ya ga yana so ya, wato shi a kwakwalwar kansa zata yake shi ma yanzu sarki ne kamar yadda sarki na Duwala yake da tun zamanin jarin su wannan masarautar take. To kiran da muke masa shi ne ya san da wannan, ya san da wannan wakilin Ngaoundéré, Hausawan da suke Duwala yawanci za ka tarar mutanen Banyo ne, Tibati, Ngaoundéré da waye, haɗe da Fulani ma da abin nan ɗin nan. To a taƙaice wannan zan iya faɗa, Zakari Sadu, muna gaishe ka da babban mai gida Abdullahi Sadu da technicien Adamu da kuma sarkin mu na Duwala da kuma babban sarkin mu na Borno. Na gaishe ku, na gaishe ku gabaki ɗaya. A huta lafiya, Hassan Aluga daga Libreville.
Madalla, madalla babban yaya, mun gode ko da ainihin bayanin da kai guda biyu na batu da kuma na maganan ɗin rikici tsakanin masarauta da kuma na wakilin ɗin Ngaoundéré a birnin Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru. Madalla, babin za mu yi cewa wannan kawai shi dai mu gode maka. Na ga kamar babban yaya ka soma kallon Hausa Bakwai hada murya ko nake ga kayi sabon research da ake cewa yawa, domin da ba muna da ɗan matsala, kamata a ce ayi magana. Wato mun canja ainihin satellite. Yanzu mun koma satellite mu na da, bayan wato shekara guda, nake ga shekara ɗaya da rabi wanda da muke, yanzu mun koma inda da muke a da, wato wanda aka fi kallon mu. To za ku yi mamaki, Hausa Bakwai za ta zo muku guda biyu. Da akwai Hausa Bakwai wanda ba murya, da akwai Hausa Bakwai wanda take da murya. To ɗaya muryan, ɗaya Hausa Bakwai mai muryan ita ce Hausa Bakwai na asali, ɗayan za ta tafi daga baya. Yawa, mun shiga wannan sabon satellite ɗin a wannan wata na Yuni. To mun farin ciki da babban yaya kayi wato Rashid, da yake dama kana ɗan matsala wajen jin murya. To yanzu nake ga kana saurara, idan da baka ji murya ba da baka fito kayi irin wannan tsokacin ba. Mun gode babban yaya, Allah saka da alheri insha Allah. A ci gaba da kallon Hausa Bakwai fa, muna da shirye-shirye masu ƙayatarwa, kai ma ka sani. Wannan shine number one kamar ake cewa a ƙasar Kamaru da kuma wato nahiyar Afirka ta ɓangaren ɗin yaɗa labaru da kuma fahimtar da mutane dangane da batutuwan da ya kamata a ce mutane sun sani. Wannan shine. To nake ga sauran mana ɗan lokaci kaɗan mu naɗe tabarmar wannan shiri. Adamu, ban ce da akwai masu kallo su za su nemi tofa albarkacin bakin su ba ko? Na ga zan koma ga mai martaba, ina ga yana da abin faɗa. Mai martaba, na dawo gare ka.
Musa, kai ka gabatar da ka ce babban yaya ko?
Hassan Aluga.
Kawu ne a gurina. Kawu ne a gurina.
Ni kuma suruki ne a wurina.
Kullum na zo gida, kullum na zo wannan farfajiya, shi ya tofo albarkacin Yana kawo kuma
bakin shi. Haka ne. babban masoyi mu ne, babban masoyi mu.
Ina ga kaman zan sa tonton yau nan a fannin da na sa, ya sunan shi, Malam Ismaila Malam Ismaila Bala.
Bala. Tun farkon shiri.
Tun farko akan cewa ya zama abokan lauyan gwamnati. Amma sha'ani ne wanda ya bunƙasa a duk nahiyan Afirka. Amma ai akwai yanzu wanda suka buɗe ido. Duk an buɗe ido. Wannan yanayin yana fada an buɗe ido na maganar indépendance da muke da shi ba ta nan, ba ma da indépendance économique, ba da ma, babu na souveraineté. A yi maganar gaskiya, ba souveraineté ne babu. Domin waɗansu yanayi suna nuna cewa shi ƙasashen waje, wato musamman ma Faransa, kamar mu Kamaru da yake a mulkin mallaka a ƙarƙashin su muka yi, she su ne suke zaɓi munu shugaban ƙasa.
Faransa.
Yake ya kamata ne ya zama ba haka ba. Wannan a wannan lokacin koyaushe kawo wannan magana, shi na kawo wannan magana domin ban fara gabatar da kaina akan panafricaniste ba. Mu yanzu mu su panafricaniste ne. Kuma a Afirka ba waɗanda suka nuna munu yadda za mu ƙwace 'yancinmu a tsantsan a gaskiya, she kaman Mali, Niger da Burkina Faso da Guinée tana so ta bi su, da Chad ma ta yi, ta sa kafa ɗaya, an ta Da AES da suka yi créer nan.
An dawo da ita.
Wannan abin da suke a ciki, ina ji dai satin can ne ko satin sama da ya shige nan, sun kori Faransa, wato a maganan mai, sun kori Total Energy, sun zama da
Kuma sun janye kansu a kotun CPI.
CPI.
Sun janye kansu a kotun.
To wannan ne kamata duk ƙasashen Afirka su yi, 53 pays africains nan, duk ƙasashen Afirka su yi su bi su, za mu samu 'yancin kanmu, za mu samu développement da muke nema tun shekara.
Madalla, madalla, mai sai Ismaila Muhammad. Me za ka yi cewa maganar ka ta ƙarshe dangane da wannan batu? Idan akwai abin da kake so neman ɗorawa kai, to babu laifi, ka da ɗan minti 2 kafin mu rufe tabarmar wannan shiri.
To abin da ni zan iya faɗa, zan iya dawowa ne kan batun masarauta. Ka bani dama. Ina so yi kira zuwa ga masarautarmu. Gaskiya muna ji da masarautarmu na Hausawa a birnin Duwala, saboda ita ce kamar wato kafa da za ta iya wato haɗa dukkanin Hausawa. Ya zama to Bahaushen Banyo ne, Bahaushen Cibaci ne, Bahaushen Ngaoundéré ne, Bahaushen Kumba ne, Bahaushen Bamenda ne, Bahaushen ina da ina ne, duk a haɗa su, ya zama to cewa kowa ƙarƙashin sarki yana jin cewa shi ɗa ne kuma sarki ubansa ne.
Sannan kuma kada sarki ya zama to cewa yana jin shawarwarin waɗanda suke ƙoƙarin tutture waɗansu saboda su suna so su samu mazauni a nan. Abin da ya fahimci cewa shi Allah ne ya ɗora shi a nan, babu wani kuma wanda zai iya yi masa fiye da abin da Allah ya riga ya yi masa, sai dai su su ci amfanin shi.
Ka ƙara Babarbare ma da su Fulani in duka.
Duka, wato akwai abu ɗaya sosai duka. Duk wani da mun san cewa masarautar nan ita ce masarautar sarkin musulmai a Duwala. Tafiya da tafiya ne ana wawware mutane, kowa shi ya zo abin nan. To kaga yanzu akwai 'yan arewa arewan nan wanda ba Sosai shine akwai 'yan arewa arewan nan wanda ba Hausawa ba ne, wanda suka zo sun kewaye anguwan Hausa kuma sun samu sun zo neman dukiya kuma sun samu sun yi abin nan.
Da magana kabilanci kuma.
Ni na tsammanin cewa da masarautar mu za ta ɗauko su ta saka su a matsayin su notable, duk wani abubuwan da ake ji cewa wannan ya koma ƙauyen shi ya zama to wakilin abin da za a katse wannan, saboda ya zama to cewa a masarautar ka na Duwala kana da matsayi, kana da matsayi, kana da abin faɗa, za ka iya faɗa aji, baka buƙatar ka je ka nemo wata matsayi daga ƙauyen ka ka zo abin da sauransu. To kaga rashin shi wannan shi yake sa kowa yanzu yake tafiya ƙauyensa saboda shi ma yana so ya samu matsayi. To yanzu yau nan muna magana na Ayuba ne, ya koma ƙauyensu ya samu wakilcin sarkin ƙauyensu. Gobe ka kai mamaki cewa su ɗan Fali da sauransu masu sayar da nama na su abin da suke abin nan, saboda yanzu shi mai kuɗin su yana haɗa yan uwansa bayansa. Nan da gobe yana jin shi ma ya zama abin nan, zai je ƙauyensu su ma ya je abin nan, ya zo na ɗaura rawani, ku ce ya zo abin nan, halin ku ne kuka sa shi.
Ban katse ka ba Ismaila, bunƙasa ne ma ba sa yi. Akwai ai, akwai duk yawancin su lamidan nan suna da représentant.
Eh, su ne kawai ba sa.
Lamidon Marwa ma na da représentant.
Haka ne, haka ne, na samu labari.
Gani, Lamidon Marwa na da représentant, ba labari ne nake da shi ba, na san shi ne, mun yi mu'amala. Suna da yawa 'yan arewa da kake faɗa, duk suna da shi.
Shi baya irin na
Bai kawo yanayi irin na Mamadu David da ya zo da shi ba ne.
Ayuba,
Da kuma kila Mamadu David, ni kullum na faɗa, kila don ya fito a ƙarƙashin masarautar ne. A ƙarƙashin masarautar kuma illan masarautar Hausawa mun santa.
Akwai shi ne ya haifar da wannan.
Akwai illan mun santa. Kuma sarki bayan babanmu ne, mu duk 'yan Duwala ne, don ni ma kafin zama sarki a Edéa ni ɗan Duwala ne, kuma baban shi ne ya sa ni sarki a Edéa. Baya jin shawara, kamata yi mu gaya mishi. Kuma mutane duk sun faɗi wannan a yanar gizo-gizo, ba don yau mun faɗa talabijin ba ne za ga kamar mun zage shi. Baya jin shawaran kowa a masarauta, shi shawaran mutum ɗaya, kuma mutumin ɗayan nan shi yake haddasa duk matsalolin da suke faruwa ga masarautar mu.
Madalla mai martaba, a gurguje mu lokaci ya
Yawa, na gode da kai, zan dawo akan maganan Tukura.
A gurguje, ba mu lokaci.
Maganan akwai ma'ana. Mai martaba, in suna kallon mu, il faut que su fahimci Masarauta Gurin haɗuwa ne.
A suna kallo ma. Da mu kanka da wannan.
Alal misali, kamar ni ba taɓa gayyata na masarauta ba.
Kai waye?
Ni kuma ni Samaila ne, ni ɗan anguwa ne.
To Kai kana da kuɗi ne zaki
Kuma ni shahararren ɗan anguwa ne. Ya ci, ya ci, ya ci.
Kai sa da kuɗi, kana da kuɗi?
Wani taron a tuna ni ko ban da kuɗi.
To.
Wato masarauta gurin haɗa mutane ne. Kamar da ya faɗa, a masarauta
Za ka iya wakiltar anguwanku saboda 'yan anguwanku can suna ganin kamar cewa ana yin abu ana ware.
Ware, ana ware.
Muna jin ka.
Wannan kam haka ne, ana ware mu. Wannan kan na faɗa kai tsaye, an ware mu, an sa wato, oh, masarauta ba shi ba ne. Chef de la communauté ne aka yi yawancin kiran sarkin Hausa. Ya cancanta a haɗa Hausawa, Fulani, Bare-bari da shauran ɗin su zamana su ma suna zama a fada.
Fulani na nasu sarkin.
Duk masarauta.
Fulani na nasu sarkin fa.
Duk masarauta.
Akwai sarkin Fulani a nan.
Ɗauki masarautar Tibati.
Wanda ke zaman kansa ba.
Amma da an sunan nan ne.
Nan ne.
A da ne kake faɗa ba, a da ne kake faɗa bayan
sun zo sun fi
Yanayin tafiyar da masarautar
duka a haka ne. Masarautar Tibati, Hausawa, Fulani, Bumar, Baya, duk suna zama, suna da fada, suna cikin fada.
Madalla, Madalla.
Ya cancanta mu ma mu
Kuma galibin kamar sha'anin shari'a ko na aure ko abin da ya kama, dukkanin yawancin su nan suke zuwa.
Haka ne.
Kaga ashe cewa ana referer kan kowa na referer kansa da
Zan faɗi a kan cewa mun gode ma shi yayanmu da ya kira mu, ya yi magana, maganan shi kuma yana da ma'anan da za a ɗauka akan maganan ɗan siyasa, kallon ɗan siyasa da kallon cica da kallon ɗan kasuwa daban ne. Ɗan siyasa ɗan siyasa ne. A duk duniyan din mun san haka take.
Madalla, madalla Ismaila Bala, mun gode, Allah mai da kai gida lafiya. Haka ma mai martaba Muhammadu Zakari Abdu, Muna tare da ka ko da yaushe, ko mai bincike kan al'amuran zamantakewa da kuma siyasa, muna tare da kai. Ismaila Muhammad bako na dindindin. Insha Allah za mu dawo ranar Alhamis idan Allah ya soya da wani sabon maudu'i idan Allah ya kai rai. Ina gode ma injiniya da Musa da wanda ya ba mu damar wato duniya suka kalle mu a wannan lokaci, kuma wasu suka tufa albarkacin bakin su, kamar wato babban yaya, babban suriki, wato Wasan Aluga a ƙasar Gabon, Libreville, Gabon. Madalla, kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kulawan babban mai gida shine Abdullahi Sadu. Ni Zakari Sadu na sheshi na gabatar ke ce da ku ku huta lafiya, sai kuma wani lokaci can idan Allah ya kai rai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.